Farashin wasu muhimman kayan abinci na ci gaba da fuskantar canje-canje a kasuwannin Najeriya, duk da cewa ana ci gaba da girbe amfanin gona a sassa daban-daban na ƙasar. A kasuwar Dawanau ta Kano, farashin buhun shinkafar Bature ya tsaya cak a Naira 62,000 tsawon makonni 2. Amma a kasuwar Giwa ta Kaduna an samu ƙarin 3,000, inda ya ɗaga daga 85,000 zuwa 88,000 a wannan mako. Haka nan a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, farashin yana tsakanin 71,000 zuwa 72,000. A kasuwar zamani ta Adamawa kuma buhun shinkafar wajen yana tsakanin 80,000 zuwa 90,000. Sai dai a kasuwar Mile 12 International da ke Legas, farashin ya sauka daga 88,000 zuwa 75,000 a wannan mako. A ɓangaren shinkafar Hausa kuwa, ta fi tsada a kasuwannin Kano, Legas da Giwa, inda buhunta ya kai Naira 130,000. A kasuwar Mai'adua ta Katsina an samu sauƙi kaɗan daga 112,000 zuwa 113,000 na makon jiya, inda ta koma tsakanin 110,000 zuwa 112,000 a wannan mako. Amma a kasuwar zamani ta Adamawa farashin ya tashi daga 117,000 zuwa 121,000 da take, inda ya koma tsakanin 126,000 zuwa 130,000 a wannan sati. Shinkafar Hausa ta fi arha a kasuwar Ɗandume ta Katsina da ake sayar da buhun daga 95,000 zuwa 125,000, yayin da a Saminaka yake 110,000 cif. Farashin wake ya tsaya cak a kasuwar Mile 12 International da ke Legas a 120,000. A Giwa ta Kaduna buhun wake na tsakanin 90,000 zuwa 100,000. Sai dai a kasuwar Dawanau ta Kano farashin ya tashi daga 72,000 zuwa 80,000 ɗin da yake, inda ya haura 85,000 zuwa 104,000 a wannan mako. A kasuwar Ɗandume ta Katsina da kasuwar zamani ta Adamawa, wake na tsakanin 80,000 zuwa 95,000, yayin da a Saminaka ya fi rahusa, inda yake tsakankanin 65,000 zuwa 80,000. A Mai'adua ta Katsina kuwa ana sayar da buhun wake 80,000 zuwa 82,000, ƙasa kaɗan da makon jiya da yake a 80,000 zuwa 85,000. Tsohuwar masara ta fi tsada a kasuwar Mile 12 da ke Legas, inda ake ci gaba da sayar da ita a kan kuɗi Naira 70,000 kamar dai a makon da ya gabata. A kasuwar Saminaka ta Kaduna farashinta ya fi arha, inda ake sayar da buhu 40,000, alhali kuwa a Giwa maƙwabtansu buhun masara ya kai 50,000. A kasuwar zamani ta Adamawa farashin masara ya tashi daga 38,000 zuwa 40,000, inda ya koma tsakanin 40,000 zuwa 43,000 a wannan mako. A kasuwar Mai'adua farashin buhunta ya fara daga 42,000 zuwa 46,000, yayin da a Ɗandume yake daga 42,000 zuwa 47,000. Taliyar spaghetti a wannan mako ta fi rahusa a kasuwar Ɗandume ta Katsina da ake saida kwalinta 13,800. A Mai'adua ta Katsina da Giwa ta Kaduna kuwa 16,000 cif ne kuɗinta. A kasuwar zamani ta Adamawa farashin ya fara daga 14,500 zuwa 17,000, yayin da a Saminaka yake Naira 16,500. Ita kuwa a kasuwar Mile 12 International ana saida kwalin taliyar spaghetti Naira 17,000. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.